Wurinta ne? To duk wani wanda ya karatu Saudi Arabia ko ya je Saudi Arabia ko yana sunna wai ya zarge ni don ya gani a Iran, to munafiki ne. Munafiki ne. Amma wanda kuka ga da Saudi Arabia ke yin wayannan abubuwan ya fito ya ce Saudi Arabia abin nan da kike yi kuskure ne, abin kunya ne, bai dace ba. In ya zo ya ce me yasa ka je Iran, na yadda zan saurare shi, domin na san sadiq ne. In ya ga barna yana me? Yana magana. Saboda haka duk wanda ya soke ni game da zuwa Iran ya duba ya soki Saudi Arabia da take rawa lokacin da ake kashe yara. In bai yi ba to ya shiru, munafiki ne. In kuma yayi, na yadda zan saurare shi, sai mai bayanin me yasa na je, sai mai bayanin me yasa na je. Amma ya ga irin ta'asa da ake yi ya shiru, to wannan ba sunna ba ne. Ya kamata in kana sunna a same ka tsakiya, duk inda gaskiya take kana tare me da ita, shine sunna ta gaske. Saboda haka Allah ya ba mu muwafaka. Shi zuwa Iran mafi yawancin abin da malamai ko Ibn Khaldun ya faɗa cikin muqaddima, ilimin siyasa yana daga cikin ilimin da malamai yake musu wahala ƙwarai da gaske. Duk yadda kake ganin su, ilimin siyasa wani abu ne mai wahalan gaske fahimtar malami. Me yasa? Domin ilimin siyasa ilimi ne wanda ake kwarewa na cuɗanya da mutane. Cuɗanya da me? Shi ke fahimtar da kai siyasa. Shi kuma malami kullum nassi yake karantawa, nazari yake ya zaro akhadna mithaqahum wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi. Kan shi kullum yana kan nassi, takarda. Ita kuma siyasa ba takarda bace, mu'amala ce da me? Da mutane. Saboda haka da ta zo mishi wani iri sai ya rikide. Ba nan aka zo muna muslim muslim ticket ba? A zahirin abun ai siyasa ta musulunci zai ɗaukaka ko? La, da sun san siyasa da mutane lokacin ne ma za a cuci musulunci. Da sun san siyasa, ba wannan lalen ba, wani lale daban. To siyasar duniya, geopolitics, yasa wajibi muna so ba ma so, dole mu taimaka wa mutanen Gaza. Dole ne kawai, in ba mu yi baran tashin kiyama Allah duk zai tambaye mu, ya kuke gani? Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qarya adh-dhalim ahluha waj'al lana min ladunka waliya.
Waj'al lana min ladunka nasira.
Fama lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afin. Gashi na kashe maza da mata da yara, kun tsaya sai wasan ƙwallo kuke yi. Allah zai tambaye mu wannan ta yaran tashin kiyama. Dole sai mun yi wani abu, dole dole. Ba mu sau ba shi sa muka ce mu ba abin da za mu iya ba, domin da kai dan motsi za ce terrorist, da kai dan motsi abin da kadai za mu iya shi ne mu dan tara abin da za mu iya tarawa, mu je mu ba mutanen Palestine, mu ce ga taimakon mu game da waɗannan mutane, ko ba shi ne muka yi ba? Kuma na gode wa musulmin Najeriya, daga mai tara 1,000, 2,000, irin kuɗin halal dai, ba kuɗin sata ba, kuɗin halal, 1,000, 2,000, 500, aka kaɗa ta wajen miliyan 50, miliyan 50 muka haɗa muka je muka ba su embassy. Embassy su dama an yi shela cewa ga account da za a sa wa Gaza na taimako. Muka yi magana da ambassador, ya zo kun shi, iyaka abin da za mu iya, fiye da haka ba za mu iya ba. Amma Allah ya san da za mu iya fiye da haka da za mu yi, amma wani lokaci zai zo insha Allah na taimako. Sai kuma ka samu wani ɓangare na musulmai, ko da yake baka yarda da su aƙidar su ba, kuma ya tabbata mutawatiran Daga bakin maƙiyanmu, daga kuma bakinsu, cewa muna taimakawa mutanen Gaza, kai makaman da suke yaƙi ma muna taimaka musu. Wai sai ana saha ana li'annani ala salafiyya wa ana ala sunna wa yanci shi'a wa hum mubtadi'a, menene menene. A'a, to kai da kake cewa salafi, kai da kake cewa kai sunni, kai ka je ka ɗauko mata tsiraici suna rawa ana kashe mutane, su kuma sun ɗauko bindiga da makami sun ba wa'yancan. Billahi wurin zagin su ne a nan? In ba kai ba musu ba za ka zage su? Kun san dama munafikin da ake samun munafiki su munharifin, la shak akwai inhiraf, la shak. Amma da za ka gane munafiki shine wa in yaqulu, domin komai nashi tsif, ana ala din, ana salafi, ana kaza, gemun na an gyara shi, wandon ne ya ɗage komai, har da wani ɗan aswaki yana mai. To cikin irin su ne ake samun mai munafiki. Amma munharif munharif ne su ma, fa'afu anhum wasfa inna Allah yuhibbu. Ka musu wa'azi a hankali, baka san me yasa suka fada ba. Wani yana shi anci ne dan cikin da fito, wani yana yi ne dan bai sani ba, bai gane ba, bi Allah bai taimake shi da wanda zai warware mishi zaren ba, shi yasa yake yi. Saboda ka bi su a hankali, ka bar nuna musu adawa, ka shiga cikin su, ka yi mu'amala da su. To wurin mu'amalan nan ne za su gane kai wannan yana da gaskiya. Kun fahimta? Kuma kada ku yarda da zalunci duk da yake, don da zalunci yake kada ku yarda da shi. Saboda haka 'yan Iran da suka ga abin da muke wa 'yan Falastin a ƙasar nan, su da kansu suka ce wancan bawan Allah nan muna ganin dai da gaske ke yi, bari mu kira shi tun da za a yi conference game da Falastin, mu kira malaman duniya, ba sai 'yan mazhabinmu ba, 'yan Shi'a, a'a, duka na duniya su zo don Allah a haɗa baki a ɗiga al'umman nan ɗaya a ɗinke ta domin ta fuskanci maƙiyinta na farko. Sai wani ce a kai je kana so ka gani a Riyadh ana rawa da ni? A to in Riyadh ɗin za su tuba su ma su kira ni, zan je fil ma'ruf. To amma ga halin da ake ciki, saboda haka suka ce za su ɗauki nauyi su kai ka su dawo da kai duka na me abun magana. Sannan kuma na ce wani ko kai ne na ga kawo wani taliki cewa inda Ingila na je ko Amerika wani zai magana? To sharrin Ingila da Amerika ya fi sharrin Iran. Iran in ba ta taimake ka ba za ta cuce ka ba, amma Ingila fa duk kuɗin mu ƙasar nan sace ta su suke sace shi har yau da Amerika. Faransa ita take taimakawa ana yaƙin juna, kuma su suke rabawa tsakanin musulmi. Kwanan nan Iran ɗin ma aka jefa bam, sun je wurin kaburukan su ɗin nan aka jefa bam, mutum wajen nawa suka mutu? Nawa? Mutane da sun mutu. Kun san me yasa? Sai wani ya fito ya ce shi ISIS ne, Daesh. Sai America, ita Iran ɗin ta fara wayo, ta gane, ta ce a'a, wannan ba wanda yi shi sai Isra'il. Ta gane tana so a haɗa faɗa tsakanin sunna da me. Suka ce a'a, ba su ba ne, sun san ƙarya ne. Lokacin da ake